Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau shirin da ke gayyato 'yan kasuwa daban-daban da ma masana kan harkar tattalin arziki domin yin bita da sharhi akan irin lamuran da yake faruwa, musamman a kasuwanninmu na duniya, da kuma yadda ma hawa da sauka farashi ke kasancewa, musamman na abubuwan da mutane ke buƙata. Hakan ne yasa muke gayyato baki a cikin shi, wato zauren shirye-shiryen namu, domin wato faɗakar da masu kallo abin da ya kamata su sani. Sunana Abdulbasu Tauna, wanda nake jagoranta shirin a kodayaushe, kuma kamar yadda muka saba, yau ma ina tare da wato babban bako a cikin shirin. Sai dai kuma kafin shirin ya dora, ku dakace mu. Barkan da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ana tare da wato sanannen fuskar nan ne wanda shi ma masani ne na tattalin arziki da ma harkar kasuwanci, musamman a nan gida Najeriya, inda wani lokaci mukan taɓo ƙasashen ƙetare su ma mukan sanar da ku irin wainar da ake toya a wannan lokacin. Ba kowa bane face Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin yau. Comrade, barka da safiya.
Abbas, barka da safiya, tashi lafiya?
Lafiya kalau, da fatan an shiga sabon shekara lafiya.
To alhamdulillah, muna addu'a Allah ya sa mun shigo a sa'a. Ko da yake mun ce in an ganka an ga sarkin kasuwanci, an naɗa masa sarauta.
Gaskiya ka san yau an tashi da sanyi sosai, wanda mutane da yawa za ga cewa sai da rigunan sanyi
ma muna tare kamar sanyi America ne dan huro mana.
Gaskiya, to da alamu haka. To comrade, yau za mu duba wasu lamura ne da wani suka kai guda uku, wanda za mu bi su, kusan guda huɗu ne ma, za mu bi su daki daki har mu kai zuwa ƙarshen shirin. Za mu fara ne da wato kayan abinci da suka yi tashin gurin zabi a yankin kudu maso gabacin Najeriya, bayan da wato 'yan kasuwar arewa suka dakatar da kai musu kayan saboda kisan gilla da 'yan ta'adda na ƙungiyar nan ta IPOB ke yi, musamman ga 'yan arewacin Najeriya. Hakan ne yasa yanzu abinci matuƙar tashin gurin zabi a yankin kudu, kamar da ka ji kasanto cewa irin matsalolin da ake samu a kan 'yan arewa, 'yan kasuwan arewa da 'yan kudu na wani lokaci, wanda abin har ya kai ga kisa. Hakan ne yasa 'yan kasuwa suka ce to yanzu za su je yajin aiki na wani lokaci saboda su ga abin zai takaita ko kuma zai ci gaba da kasancewa haka. Sai dai labarin ya dan wato kwana biyu, amma dai har yanzu dai ana ci gaba da fuskantar matsalar ta ƙarin kayan abinci da aka samu, musamman ma a daidai wannan lokacin na ƙarshen shekara. Idan muka duba wannan lamari, za a ga cewa lamari ne da babban matsala ce, wanda duk ƙasar da take fuskanta irin wani abu, ko kuma ce jiha, to tabbas dole ne a tausaya mata, saboda kuma ko yaƙi shi yasa mutane ba sa son yaƙi, saboda za ga cewa yunwa ba ƙaramar aba ce. Amma ya kake ganin wannan lamarin, musamman ganin cewa muna kiran mu 'yan Najeriya wato kaman 'yan uwa, sai kuma wannan irin lamari ya zo yana faruwa a tsakaninmu?
To alhamdulillah, kusan zan fara, ko da yake na ce a naɗa ma sarauta akan sarkin kasuwanci. To gaskiya wannan lamari farko dai laifin gwamnatin Najeriya ne, ita ke da laifi kwatankwan a cikin wannan al'amari, domin muna da ƙasa jihohi 36 da kuma Abuja, kuma sunanmu Najeriya. Duka aka tashi kira za a ce Najeriya, sai dai in ka shigo ciki ne kuma sai a zo kuma kamar da Allah ya raba ya tsaga, kowa da yarensa, kowa kuma da yankin da yake, sai a ce wa'annan yan arewa ne, wannan yan kudu ne, wannan ɓangaren yamurai, wannan ɓangaren yarba, amma dukkanmu muna son junanmu a matsayin 'yan Najeriya. Saboda haka kuma abinci da muke nomawa a Najeriya, sai Allah ya albarka a ƙasan, sai zama kowane ɓangare suna da irin abin da yake fitowa. Idan wannan suka kawo nasu kasuwa, wannan sai su kawo nasu. To ina yasa na ce laifin gwamnatin Najeriya ne shine a cikin Najeriya ɓangaren da ake kashe-kashen 'yan uwansu, ai kaga akwai 'yan uwan wa'incan suna nan ko ba a yin komai ana, domin su sun ɗauka cewa eh, Najeriya duka muke, kuma bai dace a ce irin a dinga samun 'yan ƙasa suna kashe 'yan ƙasa ba. Saboda kashe saka ga wannan ɓangaren da suke nan su arewa, duk da ana taɓa 'yan uwansu a can, a matsayin sun ɗauki kayan kasuwa sun kai domin su siyar, sannan su karɓo kuɗinsu, Su dawo da shi, sannan su daga darajar kasuwanci Najeriya, har kuma ma na Afirka ma na shigowa ta wannan ɓangaren. To sai ya zamanto cewa ana wannan kashe-kashen. To yan uwansu nan babu wanda kake gani daga nan arewaci cewa bari in ɗauki mataki, tunda su ma akwai 'yan kasuwansu da suke kawo kayan kasuwa, saboda an yarda cewa arewacin ne. To kaga ita gwamnatin Najeriya idan ta zauna ta duba kan cewa eh, har haka ya faru, wasu ɓangare ba su ɗauka ya to su wa ke kawo waɗannan matsalolin? Tunda ya zama dole, tunda muna ɗaya a ƙasa ɗaya, dole ne abincin nan ya shiga gabas, kudu, yamma, arewa, kudu, gabas, yamma, kudu, arewacin ƙasar nan. Saboda haka aka samu wasu ɓata gari, dan ba za mu yi jam'u mu ce dukka 'yan kudu su ne suke da laifi ba, a'a, akwai ɓata gari da suke kiran sunan kansu wani suna, waɗanda su ne suke ganin cewa suna kawo nakaso ƙasan, suna kawo koma bayan harkar kasuwancin. In ka duba abin da ya faru daga wannan kashe-kashen da asarar dukiyoyi da ake yi da asarar rai da ake yi, ai an samu koma baya na kasuwancin a yankin ɗaya kenan. Yunwa ya ƙaru domin farashin abinci ya ƙaru a wannan yankin. Sannan kuma duk hanyar da ya dace abu domin a shawo kan al'amarin hanya ne mai sauƙi, saboda in ka duba za ka ga akwai gwamnoni a wannan yankin.
Akwai matakan tsaro.
Eh, akwai gwamnoni a wannan yankin. Bayan haka kuma akwai matakan tsaro, akwai matakin gwamnatin tarayya. Ya kamata a yi haɗaka, saboda duk lokacin da aka fara irin wannan abun, talaka ke cutuwa.
Sosai.
Kuma yunwan talaka yake damu, kasuwan kuma talaka ke zuwa, saboda akwai babban da wani sai su yi wata ɗaya biyu ba su je kasuwa ba.
Sai dai su yi oda. Abincin sun ajiye.
Sun ajiye duk abin da za su yi, su yi odansa. Saboda haka abin da ke gani a nan sa ce maka gwamnati ke da laifi a wannan al'amari. Duk wani ɗan kasuwan da aka kashe shi, duk wani wanda ya kai haja ya ɗauko daga wani jiha ya ɗauka kai can, na farko an cutar da ƙasan, an jefa tsoro a zukatan 'yan kasuwa, an kuma kawo musu wani ya karye kenan, tunda an kona mu, ana kona motoci, ana kashe rai. Saboda haka kaga idan yau wannan ɗan kasuwan ya gurgunce, wancan ɗan kasuwan ya gurgunce, to kaga me ake nema kenan? Dole ne kasuwancin zai koma baya, sannan kuma hauhawan farashi zai karu. Yanzu an ce 'yan wannan ɓangaren arewacin Najeriya sun tafi dan yajin aiki game da cin mutunci ko zarafinsu da ake ne wajen kashe-kashen rai da ake da ta'adi da ake wa dukiyarsu. Kaga ya zama dole ne su ja baya su tsaya, domin me? Abin da ake musu bai dace a ce an zira ido ana kalla abin da ake ba. Ni abin da nake gani shine, idan har ya kasance cewa wannan al'amari gwamnati kuma take ganin ba za ta iya shawo kan wannan al'amari ba, tana ganin cewa ko mai yiwuwa waɗanda suke aikata wannan abun sun fi karfinta, ko tana ganin cewa sun fi ƙarfin gwamnati ko sun fi ƙarfin al'umman ƙasa, to ni a irin tunani na ya kamata waɗanda suke kai abincin nan, tunda al'umman can mu ɗan Najeriya ne still muna son, ana son su, kuma ba a al'umman ƙasa da yunwa ba, me zai hana a yi tunani a yi wata mahaɗa wanda wannan mahaɗan ita ce za ta raba faɗan da ake?
Kowa a samu wani waje wanda wannan jihar su kawo wannan. Ya zama cewa dai kowa sai ya baro jihar shi ya zo
ya zo wajen. A samu wajen da ba jihar ka ba, a samu a yi middle, a yi wani middle point, wani mahaɗa a tsakiya wanda 'yan arewa za su kawo kayan abincinsu, 'yan kudu su zo su siya su juya su koma, 'yan arewa su karɓi kuɗin su, su ma sun kawo nasu, a yi dai ana ba ni gishiri in baka manda. Sannan kuma a nan wajen kaga babu abin da zai faru, domin me? Kai gadaran ka dama a ƙofar gidanku ake yin abin, shi yasa kake tada hankalin mutane, ko kuma kai da kake kawowa kai kake cakalan fada, shi yasa haka yake faruwa. To kaga an yi mahaɗa, kowa ya kawo, ka baro gida kilomita 10, wannan ya baro gida kilomita 5, an zo an haɗa, ka kawo abinci, wannan in ya ma ka siya, wannan ma in ya mishe siya, kowa ya kada rigar sai ya koma wannan. Sai kaga an samu ci gaba a kasuwancin, babu asarar rai, babu asarar dukiya. In fa gwamnati ta gagara kenan, ko da yake ko da gwamnatin ma za ta iya din, akwai ƙasashe ai da suke kwatanta ire-iren irin wa'innan tsarin, wanda kuma wajen su sun amfani da shi ne wajen daman sauwaƙe wa al'ummansu, sauwaƙe musu nisan fatauci. Sai a yi wani mahaɗan da zaka kawo kaya, wancan su zo su siya su juya su koma, su ma can bai musu nisa ba, kai ma bai ma nisa ba.
Haka kuma idan ka dubi wasu ƙasa, wasu ƙasashe, kamar akwai wani gada wanda aka yi a Turkey, wanda misalin da zan kawo shine in za ka yi tafiya a mota, za ka yi tafiyan kamar awa 3, za ka ƙona man ₦10,000. Sannan kuma akwai teku a tsakanin jihan da inda zai linkin ɗinkan da aka je awa 3 kashe ƙona mai 10,000. To sai zamanto cewa gwamnati ta duba cewa to ai ga 'yan ƙasanta za su yi tafiyan awa 3 su ƙona mai 10,000, to bari ta yi wannan gadan da ya ratsa kan wannan ruwan. Sannan gadan zai kai ka awa 1.5 ne ka isa Ba sai ka yi zagaye awa 3 ba, awa 1.5 zai kai ka.
Ba sai ka yi zagaye.
Sannan wanda za ka ƙona ₦10,000 da za ka ƙona man ₦5,000 ne. To ita kuma gwamnati ta yi wannan abin, sai ta saka haraji a bakin gate ɗin, sai ka zo ka biya ₦500 sai ka wuce. Kaga gwamnati ta kafa tubalin kasuwanci a wajen, kuma na dimin da'imin wannan harajin da ake karɓa yana nan, kuma an kawo ci gaba wa ƙasa, kasuwancin ƙasa An kawo sauƙi, kuma kasuwanci haɓaka.
sauƙi.
To irin wannan misalan ya kamata gwamnatin Najeriya ta duba, kuma hukumomin da suke kula da harkan kasuwanci, wanda suke sa ido harkar kasuwa, da masana waɗanda suke duba harkokin kasuwanci, da kuma masanan da suka san 'yancin ɗan adam, suke kula da kare haƙƙin ɗan adam, su duba su ga irin wannan al'amari da yake faruwa a ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, wanda muke ganin cewa ya dace a ce mun zauna ana samun ci gaba ta wannan fannin kasuwanci wanda iyaye da kakanni sun suka yi. Noman nan da kiwo da kasuwanci ne kusan shi ya daga darajar Najeriya. Ina ga yau an kashe wannan ɗan kasuwa wanda yake da basira a harkan kasuwa kaza, kai ka kashe shi. Wannan yana da basira a harkan kaza, wannan ya sha wahala, ya ɗabi lokaci da dama yana tara kuɗin nan, ya haɗa kayan kasuwancinsa, ya je sai ka kashe ko ka ƙona masa dukiya, ka koma back to square zero. Ka cutar da ƙasa, ka cutar da shi wannan particular wannan ɗan kasuwa. Saboda haka laifin gwamnati a nan, dole ne gwamnati ta zama tana tsawatarwa akan duk wani wanda farko yake taɓa ran ɗan adam a cikin ƙasa. Gwamnati ya kamata saka ido akan wannan. Duk wanda yake ta'adi wa dukiyar ƙasa ya kamata a sa ido akan wannan. Duk wanda yake ta'adi wa dukiyar al'umman ƙasa dole ne a sa ido akan wannan, musamman harkar kasuwa. Kasuwar ne ita ce kusan duniya yanzu. Duk inda ka zaga kasuwannin na ƙasashen duniya, da ita ake alfahari, ita ke kawo ci gaba, domin wa'in abubuwan da ake su ne ake amfani da su kullum. Kayan abincin nan da ake kaiwa, dole sai an ci abinci, dole ne wannan, kowane dan adam zai ci abinci. Dabbobi ma kana gani su ma akwai irin kalolin abincin su aka. Saboda haka kasuwancin nan kuma cuɗe ne cuɗe ka ake, yan kasuwan su shiga ta Turai, su shiga ta America, su shiga ta yankin Asiya, su zo ta Afirka. Haka ake cuɗanya wajen kasuwanci. Za a ɗebi abu daga Afirka a kai America, a ɗiba daga Europe a kawo shi Afirka, a ɗiba a kai shi Arab country. Haka kasuwancin yake circulating ko ina a duniya. Saboda haka mu ba za mu yadda a zira ido ana kallon ana lalata harkan kasuwanci a Najeriya, ana kashe kuma rayukan 'yan kasuwan da suka gina harkan kasuwa a Najeriya, wanda suke kawo ci gaba wa ƙasa. Ya kamata gwamnati ta saka ido akan irin wannan, ta tsawatar, ta kuma ɗau mataki. Wannan yajin aikin da aka ce an yi yayi daidai, domin wannan jan kunne ne. Wa'inda suke da ruwa da tsaki za su gane idan koke-koke yawa wa mutanen da suke amfana da wani abu, za a duba su suke kawo wannan matsaloli wa harkar kasuwa, suke kawo koma baya wa harkar kasuwa. Kuma harajin da gwamnatin Najeriya take samu ta fannin kasuwancin da ake kaiwa, ita kanta Najeriya tana samun koma baya yanzu dan dakatarwar da aka yi
Kuma al'ummar da ke jiha wanda su ba su ji ba su gani ba, su ake azabtarwa.
Wannan gaskiya ne.
Saboda za ka ga wani shi abincin ya wuce na 500, to gaskiya abin ya zama mai rigima. Amma da yake ana kaiwa, suna samun sauƙi. Wannan lamarin da ya faru yanzu ya sa an saka wasu wanda su kansu 'yan jihar, na san cikin kaso 100, kaso wajen 90 da wani abu ba sa jin daɗin wannan abu, saboda kamar an cutar da su ne daga su har 'ya'yansu da ma dukiyoyinsu. To da fatan masu ruwa da tsaki sun ji irin wannan shawara, musamman da shi kansa Comrade Sa'id Sambo Kaftan ya faɗa, saboda ba iya yankin kudu maso gabacin Najeriya ba, ya kamata dukkan Najeriya ƙasa mu zo mu zauna mu tabbatar da cewa mu 'yan uwan juna ne. Duk wani abu da zai kawo husuma ko kuma wani tashin hankali a tsakaninmu, ya kamata mu ajiye shi gefe, saboda tun asali an san da cewa Najeriya mu na matuƙar alaka wajen kasuwanci a dukkan jihohin Najeriya gabaki ɗaya, kama daga kan arewa, kudu da ma yankin Yarbawa, duka ana sana, wato kasuwanci na haɗa mu kuma na tsawon lokaci. To comrade, kamar yadda ka yi magana, ya kamata akan Su kansu mutane a dinga wayar ma da kan mutane akan ƙara nuna musu muhimmancin sana'a, da kuma a duk lokacin da kai ma mutum ɓanna ga dukiyar shi, ka jawo mai wani nakasu wanda daga wani daga wannan lokacin Ya karye kenan, zai je ya koma wata harka ta ta'addanci saboda cikin ɓacin rai ya rasa dukiyar shi.
Ya karye kenan.
Wani yana da 'ya'ya a ƙarƙashin shi da iyali, wani har da 'yan uwan shi, duka wannan kasuwancin da kake gani Su ne yake kula da su da duk wasu abubuwa.
Ke riƙe shi.
Akwai magana gudun kuɗin haya, maganar makaranta. Ta wace hanya ya kamata a yi gwamnati ta dinga wayan ma al'umma masu ɗauka harkar kabilanci da safiya yakan kai wato akan yi kone-kone na kayan inda kuke sana'a ko kuma wani waje da mutum yake neman abinci ma?
To gaskiya gwamnati wannan gwamnati ta yi amfani da kafafe na yaɗa labarai ta harshen yarukan da kowa yake amfani da shi, manyan yaruka na Najeriya, musamman kamar kaga Ibo, Hausa da Yoruba. Ya kamata a ce a samu kafafe masu ƙarfi, tunda yanzu duniya a sashen yaɗa labarai ya yawaita a ƙasa ta kowane fanni. Ya zama cewa kamar yadda ake kwarmata bayani, kamar yanzu lokacin zaɓe yayi, zaka ga labaran INEC ya cika ko ta ina a Najeriya. Domin me? Zaɓe muke fuskanta, domin jama'a su mallaki katin zaɓe, jama'a su san cewa ga lokacin zaɓe, jama'a su san cewa ga matsala. To haka kuma idan matsala ya taso irin wa'innan abun, akan yi kire-kire wanda a kwarmata labari, a amfani da kafafen yada labarai ta kowane fanni. Sannan ka duba a da baya can fa, lokacin babu kafafen yada labarai, sarki ne zai tura wanda ake mai ake kiran shi mai, na manta sunan da ake kiran shi a Hausance, wanda zai shiga cikin al'umma yana cewa sarki ya aiko ni, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a wajen, kuma ana sanar da mutane. Kaga a lokacin mutane suna amfani da shi. Balle yanzu da zamani ya zo wanda mutane su kunna rediyo, su kunna TV, su gani a wayoyin su abubuwa. To kaga kurmata jan kunne wa al'umma su gane cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya muke. Sannan kuma wa'innan abubuwan da yake daga zaran ka taɓa yau, ka yi fushi, ka kashe ɗan kasuwa, ka ɓata masa dukiya, baka san cewa wa'in ɗan uwanka da kake tare da su ɗin su kansu ka takura musu ba. Saboda haka ya kamata dole gwamnati ta yi amfani da wa'innan kafafen yada labarai na ɗaya. Na biyu, ta yi amfani da sarakuna, da tun daga ƙananu, daga dagatai zuwa masu unguwanni zuwa sarakuna, wajen su suke kusa da al'umma, wajen jan kunnen al'umma kan cewa kashe-kashen nan da kuma ɓata dukiya, ɓaranta dukiyar al'umma da kuma ɓaranta dukiyar ƙasa ba abubuwa ne mai kyau. Sannan sai na biyu, na uku kuma a yi amfani da shugabannin addinai na Kiristoci da Musulmai.
Su ma za su yi
za su yi tasiri, saboda jama'a suna amfani da maganganunsu, suna jin maganganunsu. A ja musu kunne, shi zaman lafiya ya fi zama dan sarki. Sannan kasuwanci, abincin na da ke gani, ko yaƙi ake, idan babu abinci har kan lalace. Saboda haka balle ana zaune lafiya, in ka kashe ɗan kasuwa da yake kawo abinci daga wani waje ya kawo muku, to ka cutar da al'umman wajen ne, ba kai kaɗai ba. Kai kayi domin ra'ayinka ne, amma kuma wasu al'umma su suna amfana ne, ana ɗauko musu abu ne. Ka duba yadda fatauci yake, mutum zai ɗauko kayan abincin let's kamar daga Kano ko Sokoto ko Maiduguri, zai ɗauko abu ya kawo hanya zuwa Enugu ko Port Harcourt ko Lagos ko Abuja. Haka ka duba irin nisan fataucin da ya ɗauko hanya, ga yanayin riski, yanayin na rayuwa da ya taho, ga dukiyarsa da ya sa, kuma sai a zo a kashe shi. Sannan kuma sannan a zo bayan an kashe, sannan a ɓarnata masa dukiya, kuma gwamnatin ƙasa ta zura ido tana kallon wani abu. Ya kamata dole gwamnati ta yi amfani da sarakuna, ta yi amfani da malamai, ta yi amfani da kuma kafafen yaɗa labarai, sannan a ja kunnen mutu, a kuma a yi amfani da harsunan da jama'a suke ji, kan cewa kowa amma baka jin Turanci, baka jin wani abu, to ka a gaya maka da Hausa, ko a gaya maka da Iyamuranci, ko a gaya maka da Yarbanci, ka gane kan cewa ga yanayin wanda yake. In ka duba a baya, saboda a nuna ma cewa a gwamnati ta yi ƙoƙari a baya wajen kirkiro wasu makarantu a baya, wasu wanda yake da alaka da kusan irin wannan magana muke. In ka duba akwai Unity School da a kusan suna nan dai kamar ba sa dai existing kamar da yake kamata da. In ka je Sokoto, zaka ga dan Enugu an ɗauko shi daga JSS 1 ya zo Sokoto makaranta, exchange student ya zo wajen, zai ci abincin Sokoto, zai iya shan fura, zai iya shan, zai ci bula, zai ci abubuwa da irin abincin Sokoto, zai iya sa kayan su, zai abokai yan Sokoto. Haka kuma in ya je wannan, ya je Enugu ko ya je Lagos, shi ma zai iya cin abincin wajen, zai abokai yan can. To yau wannan alakan da wa'incan shugabannin suka so su hada, suka hada shi a baya, yau kana tunanin a nan wanda ya je makaranta har zai ma mai har zai aure a wajen, sai samu aiki ma ya zauna. Sannan idan kana tunanin wani abu ya taso, zai ci ai akwai abokina a Enugu, mun girma tun muna.
Yara aji ɗaya har aji shida tare. Yana akwai abokina a Lagos ko a Sokoto ko a Benin, aka in na zo to kashe abokina zan yi. To kaga wannan unity school ɗin da aka yi a baya, to haka duk al'amuran ƙasar nan ya kamata, duk abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi duk wasu al'amuran da zai haɗa al'umman ƙasa, ya kamata gwamnati saka ido akai, ta sako da'a, a saka da'a a cikin wannan abin. Duk wanda ya yi ba daidai ba, gwamnati ta hukunta shi. Haka kuma waɗanda muka kira a bayan nan, shugabannin addinai, shugabannin al'umma, tun daga matakin ward har zuwa matakin local government har zuwa matakin jiha, su saka ido akan irin yaran da suke zama ɓata gari wajen suke barnata dukiyar al'umma, suke kashe rayukan al'umma, suke gurgunta kasuwanci. Don gurguntawa ne yanzu tsayar da 'yan kasuwan da aka yi, tsayar da su da aka yi yanzu, ko suka tsayar da kansu domin an bata musu rai, an cutar da su, bai dace abin da aka yi musu ba. Kaga ai kasuwan ta yi rauni.
Sosai.
An samu koma baya, gwamnati kanta ta samu koma baya, sannan mutane suna wahala saboda rashin masu kawo fataucin abin da za a ci masa kawo ba.
Ga shi akwai dai, amma
ba abu saboda matsala. To saboda haka gwamnati sai ta yi amfani da wa'annan abubuwan domin a samu ci gaba. Idan ko gwamnati zura ido take kallon irin wa'annan, duk ƙasashen duniya abubuwan da suke shine sun sako wa'annan abubuwan, sun kuma sa da'a a ciki. Wannan abubuwan shine zai sa mahaifinka ya gaya maka a gida, malamin ka ya gaya maka, wajen addinin ka a gaya maka, mai unguwan ku ya gaya maka, sannan sai ka gane kan cewa ashe wannan da yake ɗauko abinci yake kawo nan ba fa dukiyar taimakon mu mai, bai kamata ma mu kashe shi ba, taimakon mu yi, taimakon ƙasa yayi. To kaga idan aka samu haka, akwai wannan tunanin, to za a samu ci gaba. Kasuwancin zai haɓaka tun daga unguwanni zuwa tun daga ward. Zaka ga haɓakan, wannan zai buɗe shagon kaza, wannan zai buɗe shagon kaza. Yanzu wani zai ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da yake sarin kayan abincin da ake kawa daga arewa, wanda ƙarfinsa bai fi jarin naira 20,000, 30,000 ba, in an ka zai zo sari albasa, zai sari shinkafa, zai ɗan sari wake, zai sari wannan abubuwa. Su ko namu da za su koma za su siya manja, za su siya kwakwa, za su siya abubuwa da dama, goro a kai arewa. Haka ake. Wani ga dan in ka je arewa da ga yan baka, wani ya kasa dan bakan goronsa haka shi ba. To kaga duk wannan harka ce ta kasuwanci wanda kowa yana amfana, da ƙananan yan kasuwan da manyan kasuwa. Ya za a yi a bar wasu, gwamnati zira ido tana kallon wasu suna lalata abu? Saboda haka in dai gwamnati na so a samu ci gaba, kasuwancin mai haɓaka, to dole ne sai an sako da'a, an sako waɗannan abubuwan da aka je muka jero su guda ukun nan, sannan sako zai shiga mutane cikin wannan mutane. In Allah da za a samu kashi 75 zuwa 80 saƙon zai shiga gare su. In ya so sauran kashi 20 ɗin ko 25 sai a ta fama da su wajen shawo kansu kuma.
To kamar wannan kenan. Kuma kun dai jin magana da aka yi musamman akan yajin aikin da wasu 'yan kasuwa na arewa suka yi, da suka daina kai kayan abinci musamman a kudancin nan Najeriya, saboda matsala da suke fuskanta da 'yan ƙungiyar nan ta IPOB da ake kashe rayukansu da ma ɓannata musu wato dukiyoyinsu. Yanzu kuma za mu duba wani magana da aka yi na sauya fasalin kasuwancin Kano ya koma amfani da wasu fasahohin zamani, wanda wannan shine za mu duba bayan da mun dawo daga hutun rabin lokaci, saboda ana ɗaga mun hannu. Wato za mu duba sauya fasalin kasuwancin Kano ya koma amfani da fasahohin zamani. Masu kallo, kar ku sha'afa, kuna cikin shirin ne na fagen wato na kasuwancin a yau. Kuma kamar yadda kuka sani, mun ɗauko maudu'i da dama inda muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, wato kun je da tattauna mu daga farko tare da shi kansa Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda muka yi magana da dama. Za mu duba wato kamar magana da ta fito na sauya fasalin kasuwancin Kano ya kuma amfani da fasahohin zamani. Wato kamfanin na Galaxy Blackbone, wanda aka fi sani da GBB, mamallakin gwamnatin tarayya, ya ce wato yana son ya yi amfani da hanyoyin fasahar sadarwa na zamani domin ci gaba da kasuwancin na jihar Kano.
Shugaban kamfanin, Farfesa Muhammad Abubakar, ne ya bayyana hakan a Kano ranar Laraba yayin wani taron masu rawa da tsaki da wato kwastomomi mai taken "Hanyoyin sadarwa na zamani domin kasuwancin Kano ya ci gaba da ma tattalin arziki." Ya ce zamanin da ake ciki yanzu ya wuce wato iya sana'a cikin kasuwanni da dama, ya kai wato lokacin da ƙasashen da suka ci gaba da dama ta kafafun wato fasahohi, ta hanyar fasahohi ne suke tallata hajarsu da ma ci gaba da kasuwancinsu, wanda haka idan ka duba ƙasashe da dama da suka ci gaba, comrade, wannan lamari ne da an riga da an manta da wannan kasuwanci da mu muke a Najeriya. Ya kake gani idan muka duba wannan magana da shi wannan Professor Muhammad Abubakar yana cewa tabbas kasuwancin Kano ana son a maida shi ta hanyar wato fasahohin zamani? Wannan lamari ya kake ganin shi idan har ya samu damar tabbata a iya ba ma iya Kano ba, a Najeriya gabaki ɗaya?
To gaskiya ni na fi kowa farin ciki, domin wannan tunanin za mu iya cewa an makara a baya, amma tunda an taso da abun, to za mu iya cewa kuma kamar za a iya samun nasara. Kano ta wuce wasa a fagen kasuwa. Ko da bai ka zo da ake cewa an fikan an fikan, amma a nan sai aka yi dan bacci, Kanawa sun yi bacci. Irin kasuwa irin na Kano, irin ci gaba irin na kasuwanci a Kano, irin yadda suka iya karɓan mutane a harkar kasuwanci, suka iya ɗaga darajar kasuwa. Yau da a ce wannan maganan da ake na sauya zuwa fasahan zamani, kasuwancin zamani, da Kanawa sun ɗauki wannan abu, to da ina tsammanin a duniya dole ka sa Kano cikin harkar kasuwa. Ci gaba da za a samu, suna manual kasuwa ma irin na da, irin kasuwa na da da suke yi a yanzu ma ba ƙaramin ci gaba ake samu ba. Ina ga in aka yi amfani da wannan dama, domin san akwai wanda suke dan kwatantawa a Kano, amma a zama an shige ta tsilindin yadda kowa ya zama ita yake yi. To yadda mutanen sun riga suka san harkar kasuwa. Menene harkar kasuwa? Akwai mu'amala mai kyau tsakaninka da ɗan kasuwa, akwai rashin rainako na ƙaramin mai ƙaramin jari. Kanawa ba su da wannan al'amari. Duk yadda ka kai ga Kano, ko 10,000 ka je jari, za a ce ma karamcin da zaka gani zai ƙara ma ƙwarin gwiwa, ka gane cewa sai ga kai a matsayin gare kamar kai babban ɗan kasuwa ne, domin mutane ne masu karamci wanda suka iya kasuwanci, wanda suka san yadda suke tafiyar da kasuwanci. To yau idan aka shigo da wannan tsarin Kano, in har kuma shugabannin Kanawa na harkar kasuwanci, wanda na san kuma za su karɓa abin hannu biyu, suka karɓa kuma suka sanar da al'umman Kano, 'yan kasuwan Kano suka rungumi wannan abun, a bari ina tsammanin ba za a ɗau lokaci ba, kasuwancin Kano sai ya ba da mamaki a Afirka da duniya baki ɗaya, domin duk mutumin da ya iya abu dama ya iya shi. Idan ka kawo masa ƙari za a kawo yanzu. To idan aka kawo wannan ƙarin za a samu ci gaba. Kuma abin da muke so shine su wa'innan shugabannin za su yi amfani da dama da lokacinsu wajen bin ƙananun, saboda wannan harkar manyan 'yar kasuwa.
Wato Wannan maganan kamar dai maganan da Hausa ake cewa an kana da kyau ka kara da wanka kenan.
Yawwa, sannan ƙananan 'yan kasuwa ya kamata yanzu a saka ido sosai, domin a inda nake duba harkokin kasuwancin Najeriya, za ka ga wannan wani yana gefe zai ga cewa a'a, to ai yawancin 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa suna tallata hajarsu a kafafen yada labarai, kafafen jaridu. To ai ba su kaɗai muke magana ba, muna duba waɗanda wani bai da hanyar shiga wannan tsarin, sannan kuma ko kuma bai da wayewan shiga wannan tsarin. Saboda haka waɗanda suke da wayewa akan wannan tsarin kas su ga kamar cewa yanzu koya musu ake. A'a, damuwar mu ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suna ɗaya daga cikin wanda suke ɗaga darajar kasuwanci a Najeriya da Afirka. Kamar yadda ka faɗa, ba iya Kano ba, da mu akan Kano muke magana, dukkan ƙasashe, duk a Najeriya ma. In ka ɗauko Enugu, Port Harcourt, Lagos, Ibadan, Aba, ka ɗauko Kano, ka ɗauko Maiduguri a da, yawa, ka ɗauko innan wajen kana ɗaukowa, so za ka samu cewa akwai ƙananan 'yan kasuwa, akwai harkar kasuwanci wa'inda wa'ina iya zallan da na ɗebo makan nan, akwai ƙasashen da ba su da ci gaban a ƙasan ma gaba ɗaya da ci gaban iya inda na kira makan nan.
Su Aba.
Mu kuma a Najeriya yanzu akwai jihohin da ba mu lissafo su ba wanda suna harkar kasuwa. Yanzu ka ɗauko irin su Gombe, kaga ka ɗauko irin su Gombe, kaga Gombe su ma ana kasuwa, amma abin da yasa ake ganin A hakan muna ganin akwai jihohi, manya-manyan jihohi waɗanda ake harkar kasuwanci fiye da nasu. Saboda haka a jihar Kano idan wannan tsari ya shiga, in dai aka soma, wanda muna fatan tsarin zai ci, za a samu karɓuwansa, a mai da hankali wajen janyo 'yan ƙananan 'yan kasuwa zama sun fi kowa ƙarfi a cikin harkar. Domin wani zai zo Kano, zai zo Wambai, zai zo Kwari, zai zo iyakacinsa bakin hanya ma zai ƙare. Ɗan kasuwan da yake kasawa a bakin hanyar nan, a nan zai zo yi sari kuma ya juya kuma jihar da ya taho. To ina ga kuma ɗan wannan ɗan kasuwan da ka rena, ɗan ƙaramin da yake kasuwancin, ka sashi ta kuma aka zamanantar da kasuwancinsa, wannan da zai taso ya zo ɗin shi ma zai shiga zamanin, kuma kasuwanci zai haɓaka, za a samu ci gaba. Kamar da ya maka a baya, Kano tumbi giwa ne, sannan kuma aka ce ko da mai ka zo an fika. To yadda suka bari aka zo aka fi Kanawa samun ci gaba ta harkan yanan gizo, wanda sai yanzu ne ake ganin ake so a modernizing abubuwan ya zama kowa ya yi. To don Allah muna roƙon harkar manyan 'yan kasuwan Kano ya zanto cewa wannan abin da za a shigo da shi ɗin harka ce na ci gaba, ya zanto cewa an rungume ta, kuma kamar da muka faɗa a bayan nan, ya zama duk ƙananan 'yan kasuwa sun amfana cikin wannan shiga tsarin zamanantar da harkar kasuwancin, domin shi zai bunƙasa kasuwancin da nake gaya maka nan da ɗan wani lokaci a Afirka sai an yi gadara da balle ana yanzu a ƙara gadara da jihar Kano harkar kasuwanci, sannan a duniya ma za a yi gadara harkar Kano ta wurin ci gaba da za a samu harkar kasuwanci. Wannan ina ganin idan aka bi wannan tsari, manyan suka sako ƙananun 'yan kasuwa cikin tsarin, sannan kuma wannan tsarin da aka zo da shi ya zamanto cewa an mai da hankali wajen yin shi a kan lokaci, ba za a ɗauki dogon lokaci ba, tunda abu ne ba wai wanda zai ɗauki dogon kowa yadda kan al'umma ne, kawo abubuwan shigo tsarin lokaci guda, sai ga kamar an samu tsawon shekaru ana yin abun ma. To ni ina ganin idan aka yi haka, lalle za a samu cigaba a kasuwanci.
To masu kallo, sharhi kenan akan zamanantar da kasuwancin Kano da aka yi, wanda Muhammad Abubakar ne wannan magana na cewa za su koma ta harkar fasahoshin zamani, wato saboda abubuwa sun riga da sun ci gaba. Wasu a cikin gidajensu ma za ka ga suna kasuwanci, ko kuma wasu za ka ga cewa ta kafan nan ta WhatsApp za ka ga mutum ya saka hotuna sama da 200 da wani abu, wanda duk wannan abun da ka gani a wajen, in kana buƙata cikin ƙanƙanin lokaci kana cikin gida ma za a kawo maka. Saboda mun ga 'yan babura da sun cika musamman garin Abuja, masu dispatch riders nan da za a ga suna kai ma mutane saƙonni, wasu a cikin gidajen suke kasuwanci kamar yadda na gaya muku. To yanzu kuma za mu duba wata magana da wani masanin tattalin arziki na Jami'ar Ahmadu Bello da yake Zaria ya yi hasashen cewa akwai yiwuwar za a fuskanci matsalar canjin kuɗi saboda ƙarancin bankuna a yankuna na karkara, wanda Farfesa Ahmadu Bello Dogarawa, malami ne a sashen koyar da kasuwanci a jami'ar da take Zaria, wanda ya yi wannan hasashen a wata tattauna da aka yi da shi, ya gargaɗi wato al'umma da su guji wato fargar jaji saboda lokaci kar ya ƙure musu na aka saka na canja adadin kuɗin kafin wato a daina karɓan wato su kansu tsofaffin. Dogara kuma gargaɗi ya wato 'yan arewa, musamman masu ɗabi'ar ɓoye kuɗi a wato a gida, da kuma hanzar da su hanzarta musamman su kai kuɗaɗen su wato bankuna domin su canja musu zuwa sababbi, inda ya kara da cewa yawan bankunan da suke jihar Lagos sun fi wato duka bankunan da suke arewacin Najeriya, wanda hakan ne yasa yake hasashen cewa to tabbas fa za a samu matsala sosai musamman ga karkara saboda ba bankuna da dama, inda kuma kaji ya ce yawan bankunan da suke Lagos ma idan aka duba adadin sun fi yawan bankunan da suke arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Wannan canjin kuɗin, kamar da ka sani, an saka wa'adin da idan suka kai za a daina karɓar su. Hakan ne yasa yake duba cewa akwai fa matsala musamman ga karkara, wayanda akwai wayanda kamar da ya yi gargaɗi wasu a cikin gidajen suke ɓoye kuɗi. Za a ga wani shi a asusu bai ma yadda yanzu za a daina karɓa ba. Suna da yawa wayanda su ba su ma yadda za a daina karɓa ba. Ya kake ganin wannan matsalar musamman ta canjin kuɗi idan muka duba ta yanayin wajajen karkara kamar yadda ya magana?
To gaskiya idan har aka wa'adin da aka bare tabbata ba ƙara ba, ya zamanto cewa a yadda wa'adin yake haka za a ci gaba. Gaskiya idan har aka ya zamo an canja kuɗin na wa'adi ya kai, akwai 'yan arewa da dama da suke lungu da saƙon da ba samu canjawa ba, to gaskiya mu za mu ɗauki laifin akan shugabannin arewacin Najeriya, musamman wakilai wanda suke majalisu na dattawa da kuma na dattawa dai da wakilanmu dai na arewacin Najeriya zuwa kan gwamnoni. Wannan abu dalili yasa na kawo cewa za mu zarge su shine Su suna da tabbacin ya kamata a ce tunda kana wakiltar mutane, ya kamata a ce kana da tabbacin abin nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Kuma kun san wa'adin da aka saka, to ya kamata kowa ya zamanto cewa ya koma gida garurukansu da kuma ƙauyukansu. Yanzu misali, in ka ɗauki jihar Katsina, ina jin kuma akwai local government 34, akwai kuma ward ward. Kaga kowane ward akwai kansila, akwai dagaci, akwai masu unguwanni, akwai kuma ciyamomin local government, har a zo kan gwamna. Saboda haka duk inda kake ɓoye kuɗi a unguwa, dole akwai wani shugaban da za a zo akwai ya kamata a yi kiran kamar tattaunawa na kowane jiha da local government, a ga shin eh fa a tara mutane wanda suke harkar kasuwanci, suke wasu abubuwa, gudun asara da ake tunani cewa to fa gaskiya wa'adin da gwamnati bayan nan ba gudu ba ja da baya, ba za a ƙara ba. Saboda haka wanda ya ɓoye kuɗinsa a gida bai je an ji ya canja ba, saboda kar ya zamo asara, ya kamata ka fitar da kuɗi a je a canja. In baka da hanya, a bamu wani wakili je ya canja a wannan. Amma in har aka bar mutane suka har kuɗin su ya kai matakin da ya lalace ba a fitar da shi ba, gaskiya wakilansu waɗanda suke jagorantar kowane local government a Najeriya wallahi sun zalunci mutane. Dalili kuwa amfaninsu ne yanzu.
Kana ganin cewa yanzu akwai ƙarancin faɗakarwa, ba su kai faɗakarwa ba, akwai wajajen da ba ta kai ba kenan?
Akwai wa'inda kamar fargajajin da ake magana, misali kamar akwai abubuwan da yake faruwa, akwai wanda har yanzu ana rikita su. Akwai mutane da har yanzu wani kafan zaka ji an ce an ƙara ma, wasu na cewa an ƙara wata 6, wasu zaka ji an ce akwai irin ire-iren irin wa'innan maganganu wanda yana rikita kan al'umma. Wa'inda kuma za su wayar kan al'umma su gane menene yake faruwa su ne shugabanninsu, wakilansu. Idan aka ji abubuwan da zai amfani al'umma, sai a dawo a gaya musu, wane da wane da wane da wane, ku fitar da kuɗin su, mutane ku yi gaza. In ka ki, ba za ka kuka da kowa ba. Kaga sun yi amfani da daman su da shugabancin da Allah ya ba su, suka janyo hankali mutane. Tun da ana maganin cewa akwai ƙarancin bankuna kaza kaza, duk wa'annan abubuwan ana faɗan su a arewacin Najeriya kusan kaman abun kunya ne, abun kunya ne a ce bankunan da suke jiha ɗaya sun fi na jihohi da dama. Sai da aka ba laifin kowa ba ne, laifin waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen kawo bankunan da kuma sa ido a kawo bankuna suke da laifi.
Su kansu karkarorin nan ya kamata a fara tunanin cewa su ma fa ya kamata bankunan nan koda guda ɗaya ne dai a ce ana samu, saboda ba wai kana wata jiha dole sai ka yi tafiya mai tsawo wajen awa 2 kafin ka je ka saka kuɗi a banki ba.
To
wannan duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimaka duka wannan asara ba za a same ta ba.
Sosai. To kuma in ka duba kamar maganar da kake ɗin nan, wannan kamar ana burma wuƙa wa ciki ne yanzu. Yana nuna maka cewa ashe to duk abubuwan da ake yi na amfanin 'yan kasuwa da wasu manoma bankunan, ashe mutanen wannan yankin ba su amfana kenan, ba su amfana daga komai daga banki, daga gwamnati, tunda sai an yi amfani da bankuna wajen samun waɗannan abubuwan. Kaga yana nuna alaman ashe mutanen nan wajen an tafi an basu, kuma ba su amfanin wani abu. Kuma yaya za a ce bankuna sun yi karanci a wannan yankin da yake da ƙarfin kasuwanci? Mutanen ƙauyukan nan, duk ƙauyen da ka sani a yankin arewacin nan, za ka je ka samu ɗan kasuwa ne na gaske. Yaya za a ce bankuna, su kansu bankuna ya kamata a tuhume su? Ya za a ce bankuna sun yi karanci a inda ake kasuwa? Yau ɗin nan Litinin ne, yau Talata, daga Juma'a, daga Litinin zuwa Lahadi, dukkan ƙauyukan da kasuwannin da a arewacin Najeriya ba inda zaka je ba sai ka samu akwai kasuwan ƙauye da in nan jihar in nan baya ci da yana ci, kuma ka je ka ga kasuwanci a wajen inda kasancewa nan ne kaɗai kasuwan Najeriya. Ya za a ce babu bankuna? Ya za a ce mutanen wajen suna fama da matsala ga kasuwancin, amma kuma ai sai an kawo abin wayewan ma cewa da ake wai kasuwancin ba a waye ko wasu abubuwa ba. Wannan ni ina ganin kamar akwai matsala na rashin sa ido daga wakilan al'umman da suke arewacin Najeriya. Yaya mutane suna kasuwa, ku wa'innan bankunan da suke nan me yasa bara a tirsasa su ba? Sai dai mutum ya dinga ɗaukan kafa yana shan wahala, ya ɗauki kuɗi ya tafi nisan duniya kafin ya kai ga bankuna wanda za a je a gina branches ne ko a kawo yadda zai taimaka wa al'umman wajen. Duk wani ci gaba da zai zo na kasuwanci su ma zai shafe su, duk ci gaba da zai zo na harkar noma, kasuwancin noma, su ma zai shafe su. To wannan kamar a yanzu haka saƙon da yake fitowa muna a kasuwar harkar kasuwanci na arewacin Najeriya da kuma harkar maganar Bankuna ya nuna kamar an burma wa ciki wuka ne, domin ana gane cewa ashe wannan al'umma ba su ma san me ake yi a ɓangaren kasuwanci, harkan bankuna, saboda duk abin da gwamnati za ta tallafa maka ko za ta taimake ka harkar kasuwa ko harkar manoma wanda suke harkar kasuwanci, sai ta harkar ta hanyar banki. Saboda haka ya zama dole ma wakilan nan su koma su gaya wa al'umman da suke wannan wajen, su taimaka musu wajen kan dukiyarsu ya lalace. Tunda dai har yanzu ba in ka waye ba lalle ni in waye ba, in ka iya kasuwa ba lalle ni in iya ba. Kai da ka iya, ya kamata ka taimaki wanda bai iya ba wajen idda saƙon na amfanin ku a majalisun nan da aka aje ku, amfanin ku a kujerun gwamnonin ku, amfani ku a kujerun sarakunan ku da dakatan ku da kansuloli da ciyamomi. Amfanin ku kenan ku taimaka wa al'umman ku, ku zama wakilan su akan duk harkokin da ya zo wanda ya ɗore musu kai. Ya kamata wa'innan wakilan su samu lokaci su bibiya, saboda kafafe ya wani a Facebook ya ga wani rubuta abin ƙarya ma, wani a WhatsApp zai ga wani ya rubuta abin da ba daidai ba, abin da zai ce na gani, na ga labarai. Wani zai ce na ga labarai, a ina ga gani? Babu source mai kyau, bai ma san wani ne ya rubuta ko ya post sai ci ce wannan. To kaga garin ba a wakilai ba su zo, su kuma wakilai suna da channel da za su samu labari su sanar da idan gwamna ne ya samu zai gaya wa ciyamomin local government, za a iya meeting da suke su gaya kowane local government, ya gaya wa hakimai da mutane da kansulolinsu, a sanar al'umma cewa lokacin nan fa babu gudu ba ja da baya, gwamnati ta sa wannan lokacin za ta canza kuɗi. Saboda haka kowa yake da kuɗi a ɓoye a ajiye ya fitar ya canza.
Akwai magana cewa su kansu kuɗaɗen ma wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa kamar ba ingantattu ba ne, wanda mun ga fayafayen bidiyo da dama inda wasu za su sa auduga suna gogewa, kalan yana fita, wanda wannan abu mutane da dama suna ta ganin cewa kuɗaɗen da suke da sun fi waɗanda aka canja ma yanzu inganci. Na san kaga wannan.
Na gani, na gani. So abinda yake faruwa shine in kaga ƙasa ake samun irin wannan kurakuran, akwai rashin da'a. Rashin da'a shi yake kawo cin hanci da rashawa. Babu yadda za a yi a sauya fasali. Yanzu idan ake za a sauya fasalin studio ɗin nan daban da inda muke, za a ƙara zamanantar da ita ne fiye da inda muke yanzu. Idan aka ce kuma za a sauya, sai muka zo muka dawo muka ga kuma an koma bayan inda muke, kaga ba a samu ci gaba ba.
Sosai.
Saboda haka rashin da'a yake sa ka dinga ganin irin wa'annan kurakuran. Yanzu idan an sauya kuɗaɗe, ana ganin cewa ba su kai na baya inganci ba, laifin suwa za a gani? Gwanaye ne fa, gwanaye ne suka haɗu suka kawo wannan sauyin. Gwanayen da waɗanda suka san masana abin ne suka yi abin. Saboda haka idan kaga an samu kurakurai wajen rashin ingancin abin, wannan yana nuna maka cewa akwai rashin kishin ƙasa daga cikin wannan al'amarin. Waɗanda suke jagoranci a wannan al'amarin a harkar kuɗi, za ka samu ba su damu da ƙasan ba, ba damuwar su ci gaban ƙasan ba. Saboda haka shi yasa kuma in har irin abin da muke gani a koke-koken da al'umma suke akan rashin ingancin kuɗin da suka gani ma kuɗaɗen baya sun fi, to kaga an buɗe ƙofa ma ɓata gari wanda suke ganin sauƙin su kwaikwayi irin abin da aka yi. Kaga ya kamata a ce duk abin da za a yi a ƙasan nan yanzu, a yi mana abin da yake da security, wanda in za ka yi kwaikwayo ya gagare ka, ko ka kwaikwaya ba zai tasiri ba. Amma in aka yi abin ko oho, to ɓata gari suna nan, su ma in suka nan suna nan, sai ga su sun shiga cikin wajen cutar da al'umma. Saboda haka ina ganin kawai abin da yake jawo irin waɗannan matsalolin da muke fama da su a ƙasar nan, rashin da'a shi yake haifar da cin hanci da rashawa. Duk lokacin da ka zo kan kujerar mulki, ka gane cewa ka zo bauta wa ƙasan ku ne.
To wannan magana kenan akan wato matsalar da wani farfesa na makarantar nan ta Ahmadu Bello na sashen kasuwanci ya yi hasashen cewa za fa samu matsala, musamman saboda wannan wa'adin canjin kuɗi da aka ba da, musamman a karkara da dama, inda ya magana kuma akan cewa akwai karantar bankuna musamman a yankunan arewa. Hakan ne yasa ake sashen cewa wannan wa'adi da aka ba da kafin ya kai za a iya samun babban matsala. Yanzu kuma kamar za mu duba wato duk da cewa dai a hukumar nan ta DSS ta yi jakunne musamman na wasu gidajen mai da dama, amma har yanzu kuma wato ba a daina ganin dogayen wato layuna musamman a gidajen sai da mai ba, duk da cewa an ba su wa'adin nan na sa'a na 48 da hukumar ta tsaron ta DSS ta ba da. Hakan kuma bai hana har yanzu a daina wahalar samun man ba, duk da an ta tsoratar da zuciya duk wanda aka same shi da mai ya rufe gidan man, to za a iya Za a iya ƙwace man ma gabaki ɗaya rabin mu da al'umma, kuma a ɗora maka wata tara mai tsoka. Sai kuma gashi har yanzu a wannan wata na 12 muna ci gaba da wata na sabuwar shekarar nan ma da muka shiga, ana ci gaba da ganin yadda abubuwan ke ci gaba da tafiya kamar da, duk da cewa da mun dan ga kama dan fara samun sauƙi, amma har yanzu dai ba mu daina ganin irin wannan dogayen layi na mai ba. Wannan lamarin ya kake hasashen shi, musamman inda aka ɗauko shi tun daga waccan shekarar da ta gabata, gashi kuma har mun shiga watan ɗaya?
To, kaga yanzu muna 2023, kusan 3 ga wata kenan yau. Wannan abubuwan an dan fara tun cikin tsohon shekara da muka fita 2022 ake ta fama da wannan hawan farashin mai, matsaloli da shan wahalhalu na kasuwanci da muke tattaunawa. 'Yan kasuwa suna shan wahala wajen biyan kuɗaɗe, ana samun ƙaruwan kuɗaɗe wajen hawan farashi domin tsadan mota da yi yanzu wajen ɗauko kaya daga nan zuwa nan. Haka kuma 'yan kasuwan kansu suna shan wahala wajen isar da kasuwancin wa al'umma, domin duk lokacin da ka dawo sai ka ƙara farashi. Masu sayan kaya ba sa jin daɗi, 'yan kasuwan ba su jin daɗi. Saboda haka ita kasuwancin mai da ake yi, tunda tana ɗaya daga cikin babban harkar kasuwanci da ake yi a duniya, harkar mai.
Da ita ma ƙasar ta dogara.
Da ita dogara. To, saboda haka wannan kasuwancin kuwa ana wasa da shi a Najeriya, sannan kuma ana azabtar da 'yan Najeriya da kansa, domin wasu rashin da'a ya shiga ciki, domin duk yadda za a yi kaga gwamnatin ƙasa ta ba da doka, ya kamata daga lokacin da gwamnati ta ba da doka kowa ya razana, kowa ya rikice, kowa ya tsorata, a yi shi a gaggauce, kowa na ganin cewa za a yi masa abu. To sai zamanto cewa akwai masu ruwa, akwai masu uwa a gindin murhu, wanda duk abin da zaka faɗa a ƙasar nan ma dariya za su yi suna kallon ka. Kasuwancin na ta lalacewa, ana ta azabtar da 'yan kasuwa. Yanzu wa'inda suke nan, akwai wa'inda suka gwammace cewa a dinga wahalar, a dinga samun waɗannan matsalolin domin su dinga kasuwan bayan fage, black market. Ana samun matsaloli wanda su manyan 'yan black market din, dan yanzu aka ce black market, wani da dinga ganin 'yan bumburutu da suke dake gora a bakin hanya suke guje-guje, wa'annan kan ma ai abun tausayi ne ma, wa'annan ai abun a tausaya musu ne wanda da shi suka dogara. Saboda haka muna magana da ainihin 'yan black market wa'inda baka san, ni ban san su ba, amma mun san aikin su kenan, wanda su suna jin daɗin irin wannan lokacin. Saboda haka ita gwamnati ya kamata duk wani wanda aka saka doka domin al'umman ƙasa su samu sauƙi, domin kasuwanci ya haɓaka, ya ƙi ya karya doka, to kamata ya yi ba irin hukuncin da ake yi muke ganin nan ake, ya kamata a dinga yin hukunci wanda zai hana wani aikatawa. Shi ne zai dinga magance wa'innan matsalolin da ake fama da su a ƙasar nan. Idan ana hukunci, ana hukunta mutum, kaga yanzu idan yau mutum ya mallaki gidan mai, wani gani yake ya fi ƙarfin ƙasan.
To, kamar duk da cewa ka ɗauko bayani, ga shi ana ɗaga mana hannu wanda lokaci ya yi halin shi, kuma na san tun daga farkon wannan tattauna har zuwa wannan lokaci masu kallo duka sun fahimci inda aka dosa, kuma na san suna jin daɗin tattauna musu da kuma gashi lokaci ya yi, saboda cewa lokaci ya riga da ya, sai dai wani lokaci idan muka samu dama za mu ƙara ɗorawa. To, masu kallo, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwanci mu a yau. Kuma kun ji irin maudu'in da muka ɗauko, inda muka tattauna tun daga kan yajin aikin yan an kasuwa arewa da suka yi na daina kai abinci na yankin kudu, da kuma wato canja fasalin kuɗi da ake ganin cewa zai kawo matsala musamman ga wato karkara da dama, da ma ƙarancin yawan bankuna da ake samu, inda muka ƙara duba yi wannan musamman na dogayen layin man fetur da muka dashi muka rufe shirin. Wannan lamari da ya kamata masu ruwa da tsaki su sa ido a ciki saboda a samu gyara kamar yadda ya kamata. Sunana Abdulbasu Tana, kuma a madadin bakon nawa wato Comrade Sa'id Sambo Kaftan, nake cewa mu haɗu da ku a wata rana. Bi salam, huta lafiya.